Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma a lambar mu ta MTN. Lambar zai za ku kira tun daga safe ƙarfe 9 har ƙarfe 9 na dare. Wanda suke buƙatar magani da muka haɗa za su tura mana saƙo na ta kwana, in mun gani za mu yi musu reply mu ce su kira. Allah shi datar da mu. Wani ganye ne da zan ba da wanda yake alaƙa da fata ga jikin ɗan adam ma gaba ɗaya. Idan aka sarrafa shi ta haka ga amfanin da zai, in aka sarrafa shi ta haka ga amfanin da zai. Amma yau zan yi bayani shi ne akan abin da ya shafi fatan jiki. Ga wasu cututtuka da suke kama fata, wasu ai ta fama, ai ta fama. To ka ɗebo wannan garin ganyen ka haɗa da zuma ka sha, kuma a shafa a gurin. A samu tsawon lokaci wanda kamar wato kwana 30 ana abu ɗaya. Bi iznillahi rabbi, in dai mai fama da waɗannan lalurorin ne da zan lissafa, zai rabu da su gaba ɗaya. Kamar abin da ya shafi wato ƙazuwa, wasu ƙuraje da suke fitowa suke faffashewa a jikin mutum. Ruwansu yana da wari, yana da ɗoyi, kuma sun fi kama joint, wato gwiwoyin hannu da gwiwoyin ƙafa da yatsu haka, za ka ga duk sun yi caɓa-caɓa. To a samu ruwan ɗumi sai a wanke, sai a ɗebo garin ganyen magarya. Garin ganyen magarya sai a kwaɓa da zuma daidai gwargwado, sai a ba mutum cokali ɗaya ya sha da safe, a ba shi da yamma, sannan kuma a ɗebo a shashafa mai bayan an wanke ta. Kowace irin ƙazuwa ce, bi iznillahi rabbi zai rabu da ita. Sannan na farko, masu fama da tautau, shi ma a ɗan gurje shi kaɗan a wanke, mutum ya riƙa sha yana shafawa, bi iznillahi rabbi zai rabu da wannan tautau. Abin da ya shafi maƙero, maƙero yakan fito a ka kamar kora, shi ma a kankare gurin a goge, a ɗebo garin ganyen magarya a kwaɓa shi da zuma a shafa kuma a bashi ya sha. In Allah yadda za a yi wata ɗaya ana wannan sai an rabu da shi. Muna fatan za ku gwada. Idan kun gwada kun ga yayi, sai ku sanar da 'yan uwa su ma su gwada. Kar a manta da subscribe da share da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.